Wani abu yana ban mamaki a rayuwa.
To ke kuwa menene ke baki mamaki?
Soyayya.
Soyayya? Me abin mamaki game da soyayya?
So wani abu ne da ba a ganin shi a zahiri, sai dai a baɗinance. Kuma abu ne da yake rikirkita al'amarin ɗan adam. Ya sa shi a cikin wani yanayi ya ruguza mishi komai, musamman ma idan an yaudare shi.
In na fahimce ki, kina tsoro ne kada a ce na yaudare ki. To na miki alƙawari ba zan yaudare ki ba, kuma za mu kasance tare. Za mu zama takalmin kaza, mutuwa ce kaɗai za ta raba ni da ke in Allah ya yarda.
Har ka sa na ji daɗi.
Na fi ki jin daɗi.
Yawwa, dama ina so in gaya maka na samu aiki a wani gida, kuma za su dinga biya na albashi mai tsoka.
To, ki sani shi dai aikin nan da kika samu haƙƙinki kika je nema, halak ɗinki. To ki yi amfani da wannan damar ki tsaya a daidai aikin da suka ɗauke ki. Kada ki shiga musu sabga ko lamari na gidansu. Ki sani masu kuɗin nan idan suka ɗauke ka aiki suna amfani da wata damar don su cimma wani burin nasu. Ki kwantar da hankalinki, ki iya aikinki har lokacin da Allah zai sa na aure ki. Idan na aure ki ni ma me ya rage? Mu ma sai mu ɗauki 'yar aikin mu kawo gidanmu, ba shi kenan ba?
Insha Allahu zan yi yadda ka ce, kuma za ka same ni a cikin mata masu riƙe alƙawari.
Amin, amin, an na ji daɗi. Yauwa, ina baki labari.
Alhaji, na gama. Sai ka ci.
To, Allah ya miki albarka.
Amin.
Waye ya dafa maka wa'annan abincin?
‘Yar aikin gidana ne na sa ta dafa min farfesun kayan ciki.
Wace? To ai gani ba ta da hurumin da ta dafa maka abinci a cikin gidan nan. Abin da ya kawo da shi ne shara, wanke wanke, wanki da wanke bayan gida. Saboda haka ba abin da ya kawo ta ba kenan a cikin gidan nan. Amma me yasa baka bari na da na ɗaura maka?
Ban yi niyyar hakan ba. Ni da ta dafa mun ma, sai na gane ɗanɗanon girkinta ya fi naki daɗi.
Wai me kake nufi ne tukuna?
Dakata. Ki dakatar da duk tambayoyinki domin na san ke ba 'yar jarida ba ce. Kin ga, kin fa dame ni, bara ma in tattara in fita in bar miki gidan.
Sannu da dawowa.
Dakata! Munafuka banza, munafukar wofi kawai. Ke da munafurci ne aikin ki ko a gidan nan ko Aisha? To wallahi Aisha, ni da ke mu zuba a cikin gidan nan mu gani shege kafasa.
Ki haƙuri, ni ban ci amanar ki ba, umarni ya bani kuma na bi.
Shikenan wallahi. Har kina da ikon da zaki ce ni da ke ina magana kina mayar min da radi da martani ko Aisha?
Ina tafi, Allah ƙara lafiya.
Ke. Ban da ma hankali kenan.
Ya ki Aisha, ina zaki?
Zan shiga ciki ne in ƙarasa aikin da matarka ta sani.
To shikenan. Amma za ki fito da wuri?
Insha Allah.
Ina jiran ki fa.
Aisha, zo nan. Me tsakaninki da mijina da na ganki da shi?
Ba komai. Kawai dai ya ce in tsaya ne a inda yake saboda idan ina gurin yana samun farin ciki.
Aisha, baki da gaskiya, ki gaya me tsakaninki da shi da har ina kallon ki da kika gani kika firgice kika zo.
A'a, da na ganki ne kawai sai na tuna kin sa ni gyaran ɗaki, shi yasa na taso.
Ki gyara min ɗaki. Ki wuce na ce ki tafi ko? Alhaji.
Oh bibi.
Raihan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Aisha, wannan wani irin hauka ne? Wani irin rashin hankali ne wannan? Ba ki da hankali ne kina kallanta a cikin wannan halin? Kina mace amma baki san ciwon ya mace ba? Kina ‘yar aiki amma kina ganin matar gida a wannan hali ba za ki taimake ta ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ai ni ko Anti Raihan na shirye-shiryen mutuwa ba taɓa ta zan yi ba. Saboda umarni ne mijinta ya bani, kin ga ko ba inda za a yi in taɓa ta.
Gaskiya dama mai gida sai da yayi magana a raba auren nan, aka ce a yi haƙuri, ga irin ta nan. Gaskiya yanzu an zo gargarar da dole a rabu. Rayan, tashi mu tafi asibiti. Ka ji irin halin da na je na samu yarinyar nan a ciki. Ni tun da aka yi auren nan ban taɓa ganin ta a cikin tashin hankali irin wannan ba.
Ye?
To ai ba wani wata wata kawai abin da za a yi ya sauke wa yarinyar nan kawai mu ɗauko ta mu dawo da ita gida, abin da za a yi kenan. Babu wani abin da za mu yi da ya wuce wannan. Ya sauke mata kawai mu huta da wannan masifa.
Gaskiya wannan shawarar taka ta yi, ni ma abin da na fi gani ya dace kenan.
Abin da za a yi kenan kawai.
To shi ke.
Na ce ke ce wanda kike wa Alhaji hidima a gidan nan ko?
Eh.
Ke ce kika hana matar shi zama lafiya ko? Kike hazarta kusuma da rashin zaman lafiya a gidan nan ko? To ki hankali da duniya. Ki bi duniya a sannu. Idan kika ci gaba da yin irin wannan kisisinan da kika saba, kina ganin gidan nan zaki bar shi. Ma kira gashi nan kina ta wani sumu sumu kamar mutum ne arziki.
Kai haƙuri, ni ban san komai ba. Amma idan mai gidanta ya fito, in ka tambaye shi zai iya faɗa maka koma me yake faruwa.
Sanda zuwa.
Yanzu Alhaji, da hankalinka da irin tunaninka, za ka bar ‘yar mitsitse yarinya ta rikita maka al'amuran gidanka? To wallahi ka yi gaggawan koren yarinyar nan idan kana so ka samu nutsuwa kai da iyalinka. Idan ba haka ba, za a kura maka wutar da ba za ka iya kashewa ba.
Baba, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri baba, wannan yarinya amana ce a wajena. Kuma ba zan so in rabu da ita ba. Amma tun da ka bani wannan shawara, insha Allahu za a gyara.
Ni dai na faɗa maka.
Ko ma me yake faruwa a cikin wannan gida, da izinin Allah komai za a gyara baba, ka yi haƙuri.
Allah ya sa.
Amin, amin.
Haba Aisha, yanar gaba ɗaya kin canja, kin canja halinki, kin canja yanayinki. Aisha, kin manta da alƙawarin da kika ɗauka tsakaninmu da ke ne? Za ki rayu da ni, za ki tsufa da ni, za ki mutu da ni. Ko duk kin manta ne? Kin faɗau alƙawarin cewa za ki min irin abin da mata take ma mijinta. To menene kuma Aisha duk gaba ɗaya yanzu kin canja, duk ina alƙawarin da kika ɗauka?
Na yi su ne a lokacin ban yi tsammanin za ta zama haka ba. Na yi su ne a lokacin ina tunanin kai mutum ne nagartacce, sai na same ka a cikin mutane munafukai, maciya amana. Sannan ka sani wannan zancen yanzu babu shi a tare da ni, babu shi a cikin zuciyata.
Na yadda ni maci amana ne, amma ki yi haƙuri.
Na yi tsammanin kai mai kare martabata ce, sai dai kuma ka gaza.
Ki yi haƙuri ki saurare ni, kina ji Aisha, akwai abin. Aisha! Aisha!
Alhaji, haba, haba Alhaji, haba dan girman Allah. Magana nake ta maka tun azuka ya saurara ta eh.
Ba wannan ba ne aka bana. Ki bar ban gaya miki aure na mako mai zuwa. Na sanar da ke ne kawai don baki haƙƙinki, da ba na ka yi ki ji a sama.
Haba Alhaji, idan auren za ka yi wace mace za ka aura, wace irin mace za ka aura? Ba.
A'a, ba a nesa ba ne, amma nan kusa ne.
Aisha 'yar aikin gidan nan.
Ame? Aisha 'yar aikin gidan nan? Haba Alhaji, ka yi haƙuri mana. Duk macen duniya ba ta ishe ka ba sai dai 'yar aikin gidana saboda cin fuska.
Ke barin gaya miki, na sanar da ke ne don baki hakinki, da ba da haka ba sai dai ki ji a sama. Ba ni da lokacinki.
Azzalima kawai, maciya amana. Layi tsakanina da ke. Ashe daman da ke ce min karanta amana, ashe ke ce babban maciya amana?
Ke haƙuri. Ni shi ya zo min da buƙatar yana son ya aure ni. Kuma na ga irin wahalar da kike basa, shi yasa ni ma na amince in aure shi don ya samu farin ciki a gidan shi.
Bari in tabbatar miki da wani abin da baki sani ba. Idan har ina cikin gidan mijina Alhaji, wallahi ba zan taɓa barin shi a wurin mace irin ki wacce ba ta da asali ba.
Yawwa, wannan na ganka. A Tahiru, abin da nake so da kai, idan ba za ka iya riƙe Raihan tsakaninka da Allah ba, ka rabu da ita. Kai ma ka huta, ni ma in huta da wannan damuwar da ake ciki. Abin nan ya ishe ni.
Baba, na yi alkawari, alkawari kuma na gaskiya, ni ba zan saki Raihana ba, sai dai ta mutu da igiyar aure na a wuyarta.
Abin da za ka ce kenan?
Kawai shawarar da zan bayar, a roƙa mata Allah saboda wannan cuta da take damunta, Allah ya kawo sauƙi. Kuma tunda Allah ya kawo ka, to baba ka shiga ka rarrashe ta, domin tunda na mata maganar zan ƙara aure mako mai zuwa saboda rashin kulawarta, ga ta can tana ta kuka. Ka shiga ka rarrashe ta ko zan samu sassauci.
Haka jikin nake zama?
Sannu da zuwa baba, na wuni.
Da ban wuni ba za ki gani? Yanzu haka zama amana yake? Ki duba halin da yarinyar ne yake ciki amma kin kasa taimakon ta? Kin zura mata ido kawai? Me amfanin kawo ki gidan? Ba don ki taimake ta ba? Kin tsaya kina zura mata ido? Har kina wani buɗe baki wani ina wuni? Raihan, tashi mu tafi gida kawai. Tashi mu tafi gida.
Abba, yi haƙuri ka bani, ko da mutuwa zan yi ta ɗakin mijina.
Tashi mu tafi gida.
Wallahi babu inda zan je. Ma mutuwan ne mutanen.
Haba baba. Ka ƙyale ta mana, me yasa kake son kashe mata aure bayan ta gaya maka tana so ta mutu a cikin gidan mijinta ne?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikum salam.
To, amarya, ba wasu dogon jawabai za mu yi ba. Wannan dai mai gidan mu aka rako. Kuma ke Allah ya sa ke ya ce mai kunya mai tarbiyya.
Ba wai wanda za a zo ana gashi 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 ba. To yanzu dai ga mai gidanmu mun kawo shi, a riƙe mana shi amana. Ubangiji Allah ba da zaman lafiya, Allah ba da zuriya ɗaya ba.
Assalamu alaikum. Muna miƙa godiya ga Allah da kuma ya kawo mu wannan aure naka. Ni ɗan jan hankali da zan muku a nan shine, kai ango ka ji tsoron Allah, ka sani cewa wannan amarya amana ce aka baka. Ke ma amarya ki ji tsoron Allah, ki sani cewa wannan mijinki ne kuma ki mishi biyayya kamar yadda Allah ya ce. Kin ji ko? Sai wata 'yar kaza ne nan da muka kawo muka rako kuma ango da shi. Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya.
Wato ina miƙa godiya ta musamman da kai manaja da kuma kai PA. Wato babu abin da zan ce sai dai in ce na gode. Kuma zama da muka yi da ku na amana, matsayinka na manaja da kuma na PA, kuka riƙe min amana, sai na ga ba wanda ya dace su rako da ɗakin amaryata sai ku. Saboda haka na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci.
Yawa, magana ta kuma ta ƙarshe, akwai alkunya, za ki ga wani abu wani abu wani. To, ko ki ce chocolate, ko ki ce ayabati, ko ki ce mangoroti, yadda ya faranta miki rai. Ran da ku ya ɓata miki rai, to sai ki ce ɗumame ti. Amma fa mai gidan.
Manaja kenan. Yayi.
Yana da kyau mutane su san muhimmancin abubuwa da yawa a rayuwa, amma alƙawari shine kan gaba. Na baka soyayyata da zuciyata baki ɗaya. Ka riƙe ta a matsayin wata kyauta da Allah ya baka. Ka ajiye ta a matsayin wata amana da Allah ya baka ajiyarta. Ka sani, ni Aisha ina son ka, kuma na maka alƙawarin zan rayu da kai, zan kuma mutu da kai. Zan so ka, zan zauna da kai tun daga ƙuruciyata har tsufana.
Na gode sosai da wannan sanyayen kalamai da suka fito daga bakinki, Aisha. Kuma ni ma insha Allah zan kasance da ki. Mutuwa ce za ta raba mu.
Na gode.
Na san kin ƙi ni ne saboda ba ni da kuɗi. Amma komai na ƙarewa, banda zuciyar da take cike da amana da gaskiya. Sai Allah ya saka min.
Sannu Raihan, ya jikin naki? Har kin rame.
Sannunku.
Raihan, haka abin naki ya koma? Har wacce ba ta da asali ta zo ta fi ki gata a gidan mijinki.
Ke tsohuwa. Babu wacce ba ta da asali a duniyan nan, in gaya miki, ba daga sama na faɗo ba, ina da asali, kuma ni yanzu mijina shine gatana. Ita ‘yar taki da take gidan me gatanta?
Ke Aisha, kar ki yadda ki min rashin kunya. Yaushe kika yi auren? Har kika san daɗin gidan miji, abin da siɗi kika zo kika samu?
Kwaji da shi. Bari in tashi in je in dafa wa mijina abin da ya fi so. Ɗan farfesunsa ya dawo ya ci.
Alhaji, na so ne in tambaye ka, me yasa duk ranar kwana na baka zuwa ka kwana a ɗakina?
Ba da lokacin kwana a ɗakin ki. Ni dai abin da na sani, ba zan gaya wa kowa sirrinki ba a cikin wannan duniya. Ke ma ki yi ƙoƙari ki ɓoye naki sirrin. Kuma ki cire tunani akwai rana ɗaya da zan zo in kwana a ɗakin ki. In ba ki a gabana.
Na manta ban gaya ma ɗazu ba. Mahaifiyar Raihan ta zo ta ɗauke ta saboda jikin ya ɗan yi tsanani, sai ta tafi da ita gida.
Kin gane? Wannan ba shi ne a gabana ba. Wannan baya gabana. Abin da yake gabana ke ce. Kawai ki shiga mota mu je in cika miki alƙawarin da na miki. Aure ba abin banza ba ne. Ya kamata da ta zo ɗaukanta ta sanar da ni a matsayina na mijinta. Amma ba ta yi haka ba. Saboda haka ba ta gabana. Ki shiga mota mu je in siya miki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. OBB.
Ga kiɗin mu.
Okay.
An gama komai, Alhaji.
An gama komai?
Komai an gama.
Ka karɓi takardun?
Takardun duka.
To abin da nake so da kai. Da Allah in ka fara koya mata motar nan, kar ka bari ta yi gudu.
Ba damuwa.
Banda gudu, a tafi a hankali.
Insha Allah.
Ba damuwa.
To shikenan.
Aisha, tun da dama wannan kika zaɓa. So ga kallon mota ta zama taki.
Gaskiya na gode sosai. Duk matar da ta same ka tabbas ta yi dacen miji. Lallai Raihan ta yi wasa da damanta ba ɗan kaɗan ba.
Ba komai.
Ba abin da zan ma sai godiya. Ka zame min uwa, ka zame min uba, ba ni da abin da zan iya saka maka da shi.
Kar ki damu, kuma ina so ofifi da yake tuƙa ni zan bar miki shi ya dinga tuƙa ki kuma ya dinga koya miki, amma da Allah abin da nake so da ke, banda gudu. Gudu ba shi ba ne mota. Kina ji ko? Zan yi apply ɗin wani direba ko da Hamza Talla mai fata ya zo ya dinga tuƙa ni. Saboda haka wannan test ma da za a je yanzu da ni za a je.
To na gode.
OBB gaba ɗaya. Kai OBB.
Gaskiya Alhaji, motar nan tana da kyau.
Mota ta yi kyau. Aisha, kin samu mota. Kuma gaskiya abin da Alhaji Tasiu ya faɗa gaskiya ne, motarsa sabuwa ce, Belgium ce mai kyau.
Haɗa wuri take motar nan. Gaskiya Alhaji Tasiu yana ƙoƙari wurin kawo mota.
Da ka yau duk lokacin da za mu sai mota OPP ba za mu wuce gun Alhaji Tasiu ba.
Gaskiya Aisha kin more. Irin wannan sabuwar mota Aisha, to Allah ya sa a kashe lafiya.
To ina dalili? Zai ƙaurace miki sai ka ce ba matarsa ba. To ma wai kwata-kwata baya shiga ɗakin ki. Gaskiya wannan abu ba zai yi ba, bari babanki ya dawo. Dole in gaya mishi a san matakin da za a ɗauka.
Ni fa na gama yankewa kaina hukunci don ban da lokacin ‘yarka. Ba zan iya ci gaba da kwana a ɗakinta ba. Magana da ta gaya muku a gida gaskiya ne.
Amma a taro idan kai haka ka ci amana. Baka kyauta ba. Amanar da baka ka kasa riƙewa kenan. Me kake nufi kenan? Ka daina shiga ɗakin zai ta haɗa cikin masifa? Wannan mataki da ka ɗauka bai yi ba. Ka canza shawara.
Ku tambaye ta, in kasa riƙe ta ma na yi, ka tambaye ta za ta gaya maka. OPP, mu tafi ofis.
Na zo in duba jikinki ne in ga ya kika ƙara ji da jiki.
Ba wani duba ta da kika zo yi, munafurcin ki kawai ya kawo ki. Munafukar banza, ina ce duk ke ce kika haddasa fitina. Don haka ki tashi ki fita a gidan nan kawai, ba ma son ganin ki.
Anti Raihan, zan tafi. Amma ina mai baki shawara da ki ƙoƙarta ki je ki nemi gafarar mijinki tun kafin lokaci ya ƙure miki.
Ba za ki tashi ki tafi wani na miki magana?
Lamari na duniyan nan haƙuri ake. Tun da aka yi wannan auren, ban gane wannan al'amari.
Ai ba za ka taɓa ganewa ba, Alhaji. Ai duk mutumin da a rayuwar shi ya sake auren macen da ba ta son sa, to wallahi yana cikin wahala, yana cikin tashin hankali da masifa.
Atahiru! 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 Ashe baka da mutunci. Ashe kai mutumin banza ne ban sani ba. Duk inda mutunci yake ashe baka san shi ba. Ka kori ƴata ka sa ta a cikin wani hali ko? To abin da nake so da kai, kai gaggawa ba ni takardarta a yanzu in tafi da ita. Ka ba ni takardarta ka rubuta mu.
Takarda baba da sauri haka?
Kwarai da gaske.
Baba ai da shauran lokaci.
Wani sauran lokaci ka cutar min ya.
Baba, ina baka shawara, ka je ka ba ‘yarka shawara tun lokaci bai ƙure mata ba ta zo ta nemi gafarar mijinta.
Yi mun shiru, yi mun shiru, munafukar banza munafukar wofi. Duk ba ta ga haɗa wannan husuman ba, ai shi ya kamata ya nemi gafararta. Ba ita ba, me ta maka? Akan wani dalili?
Baba, ka je ka tambaye ta me ta mishi.
Abin da kuka ce kenan? To shi kenan. Idan baka rubuta ma takarda ba za ka je ka a kotu.
A gaida gida.
Sai mun shiru, sai mun shiru, munafukar banza munafukar wofi. Duk ba ta ga haɗa wannan husuman ba, ai shi ya kamata ya nemi gafararta. Ba ita ba, me ta maka? Akan wani dalili?
Baba, ka je ka tambaye ta me ta mishi.
Raihan, na je gidan mijinki ya faɗa min wata magana ta ɗaga min hankali.
Ya ce in zo in tambaye ki. Za ki faɗa min abin da kika ma. Kuma ni na san cewa ruwa baya tsami banza. Mutumin nan ɗan arziki ne. Tun da muke da shi bai taɓa ɗaga ido ya kalle ni ya faɗa min wata magana banza ba. Amma wannan karan abin mamaki da na je sai da ya kalli tsabar ido na ya ce yanzu in tambaye ki abin da kika ba. Ki faɗa mini gaskiya, shin menene kika wa Alhaji Attahiru?
Haka ne Abba. Na aikata laifi mafi muni a rayuwata, wanda nake da na sani. Saboda haka Abba, ku yafe min laifin da na muku. Mijina bai rage ni da komai ba. Ku taimaka, ku roƙe shi gafara kan ya yafe min, saboda idan na mutu da fushin shi, Allah bai taɓa yafe min ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na kwana, anti.
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau. Kin ce in zo da wuri, shi yasa na zo in ji.
Eh, haka ne. Ina so da Allah daga gobe ki dinga zuwa da wuri saboda kin ga mai gidana zai dawo gobe, zai fara kwana a gidana. Kin ji?
Ba damuwa, insha Allah zan zo akan lokaci.
To shikenan. Yanzu za ki iya tafiya. Amma kafin ki tafi, ki je cikin kicin za ki ga abinci ki ci tukuna sannan ki tafi, kin ji?
Ta na gode.
Yawwa. A'a, sai Aisha kenan. Aisha an girma an kusa aure, 'yan mata kenan. A'a.
Yawwa Aisha, Raihan tana ci kuwa?
Ai ka fi kowa sanin Raihan tana ciki ko bata nan don ka fi mu kusanci da ita.
Ke da Allah daga tambaya kuma sai ki tsaya kina gaya min magana? Baby na, ya akai ne?
Lafiya ƙalau mijina. Sai dai gashi mijin je kana yi ka zai dawo. Gashi mun saba, ina jin daɗin zama da kai. Na riga na shaƙu da kai. Zai zo ya raba mana farin cikin mu.
Kadda har ya taso yana kan hanya.
Ya kira ni a waya. Ba mamaki ma nan da yamma zai zo. Shi sa na kira Aisha, na ce ta zo ta fara zuwa aiki gobe. Kaga ba ta zuwa aiki kwana biyun nan.
Wannan yarinyar ba ta da kunya. Wai dan kawai na yi clashin da ita a hanya na tambaye ta ko kina nan take gaya min wa'insu baƙaƙen maganganu. Wai me yasa ba ku ladabtar da yarinyar nan ne?
Na faɗa maka cewa ka daina wasa da yarinyar nan. Ka daina shiga harkarta, saboda in ta maka zan ji zafi kuma gaskiya ba zan iya haƙuri ba.
Ai bana wasa da ita. Anyway, bari in je in watsa ruwa.
Ka watsa ruwa, ko mu watsa ruwa tare.
Kin wanka fa kuma kin yi kyau.
Ni kam gaskiya tare za mu yi wankan nan.
Wato Raihan, dukkan lamari na duniyan nan haƙuri ake. Iyayenki sun aura min ke ne don ki samu sassaucin rayuwa. Su ma su samu ni'ima tare da sassauci cikin rayuwar duniya. Amma ban gane miki ba, tun da aka yi wannan auren, ban gane wannan al'amarin.
Ai ba za ka taɓa ganewa ba, Alhaji. Ai duk mutumin da a rayuwar shi ya sake auren macen da ba ta son sa, to wallahi yana cikin wahala, yana cikin tashin hankali da masifa.
Haka kika ce?
Haka na faɗa.
Aisha, zan tafi. Amma ina shawartanki da ki zamanto mai haƙuri akan duk irin abin da za ki gani na rashin kyautatawa game da matata. Domin Allah yana tare da masu haƙuri, kuma ki zamanto mai biyayya. Ki yi ƙoƙari ki sanar da ni akan dukkan wani matsaloli ko wasu damuwoyi da yake shirin faruwa a cikin gidan nan. Kin ji ko?
Insha Allahu zan zama mai haƙuri kamar yadda ka ce. Kuma in Allah ya yarda zan yi ƙoƙari in sanar da kai duk wani matsaloli da yake ƙoƙarin tasowa a cikin gidan.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Na gode.
Allah ya tsare ya kiyaye hanya ya dada ku lafiya.
Amin. Ofifi, ba ku yi sallama da Aisha ba.
Aisha, sai mun dawo.
To sai kun dawo.
Sai mun dawo.
Hello?
Ya kamata a ce ka hanzarta ka zo, saboda Alhaji ya riga ya tafi.
Haba, kar ki damu, da yamman nan za ki gani. Ai daren yau nawa ne, ke har ma da na gobe. Ke dai kawai abin da nake so da ke, ki tanadar min abin daɗi.
Hajiya, wane kaya ne kika ce zan kai wankin?
Kaga ya tafi, kai kawai nake jira yanzu ka zo ka zo. Ke wace irin mahaukaciya ce eh? Ke wace irin mara nutsuwa ce? Ba kya ganin ina waya ne? Babu wani wanki da zan baki, saboda ki fice ki bani waje, matsiyaciya kawai. Dube ta sun kawo mutum ya kirki.
Ki haƙuri. Dama Alhaji ya ce in zamo mai haƙuri. Yau ma ana tafa ne, an gaya maka Alhaji baya nan ka bazan. Wallahi ku dinga jin tsoron Allah.
Tiji, me munafuka nan da tana gaya maka?
Rashin kunya kawai take mun.
Duk wanda ya ci amanar wani dai, Allah ba zai bar shi ba, don kuwa akwai sakayya akan duk wanda ya ci amanar wani.
Ni kike yi wa harbin iska?
Idan kika yi wasa a garin nan sai na hana ki sakewa. Ke kenan kullum da hijabi sai ka ce wata muminar gaske. Wa ma ya san irin mugun aikin da kike aikatawa a ɓoye?
Wa iyazu billahi. Allah ya tsare ni. Ku dai da naku ya fito fili sai yasa kuke ganin kamar kowa ma yana yin abin da kuke yi.
Ina tambayar ki ki gaya me yake nufi da maganganun da kika je kika gaya ma TJ. Saboda duk ya kira ni ya gaya min duk iya maganganun da kike gaya masa, ki gaya me yake nufi da shi.
Ni fa ban ce masa komai ba. Kawai ce masa ne wanda ya ci amanar wani Allah ba zai bar shi ba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Okay, me yake nufi da cin amana? Eh? Me hakan yake nufi? Sai ki gaya min amanar wa aka ci? Eh? Okay, na lura sai na fara yi, ina yi ina kamar ta karkara kanki tukunna, ina sai na haɗa miki jini da majina a cikin gidan nan tukunna za mu zama ɗaya da ni da ke ko? Okay, ina tsaye ne kina tsaye? Munafuka? Kaman ki wuce ki ban waje.
Yawwa, na ji wai mijin Raihan ya dawo ko? To ina miki kashedi da kada ki yi ƙoƙarin kai munafurci na wajensa, domin zan iya dakatar da rayuwarki. Ke, ni akan tsare mutunci na fa, ba abin da ba zan iya yi ba. Saboda haka ina gargaɗin ki.
Kai haƙuri, ni dai na san wanda ake zalunta wata rana zai sani. Don haka ba za a ji mutuwar sarki a bakina ba.
Da dai ya fi miki.
Raihan, na ga kin ɗau wanka kin shirya za ki fita, kuma kina gani dawowa ta kenan daga tafiya.
Alhaji kenan. Ai ba wani saba fita daga cikin gidan nan ba tare da ka sani ba. Kuma ma ina da lokacin ka ne? Wallahi ba ni da lokacin ka, Alhaji. Saboda haka inda na ga dama na.
San da dawa. Ga ruwa, na gama abincin amma na bar ma naka a ɗaki.
Ya yi kyau. Allah ya miki albarka. Aisha, bayan tafiya na, me ya faru a gidan?
Ba abin da ya faru, sai dai kawai takan ce duk ayyukan da ya rataya a kaina ta ɗauke min. Har ta kai ba ta son in zo kusa da ita. Amma shawarar da ka ban ya min amfani na zamo mai haƙuri.
Ya yi kyau. Allah ya miki albarka.
Amin.
Ki ci gaba da haƙuri, domin duk mai haƙuri yana tare da nasara. In Allah ya yarda nan gaba kina tare da nasara. Allah ya miki albarka. Bara na shiga na ci abincin domin gaskiya na dawo da yunwa.
Wannan kayan da baki wanke su ba me dalili? Ina tambayan ki.
Ke kika ce kar a wanke sawa ɗaya kika yi shi yasa ban kai ba.
Okay. Munafuka? Shar zaki mun? Shar zaki mun? Ina tambayan ki shar zaki mun?
Iye? Maza maza ki tattara ki kai su gurin wanki. Dube ta kamar mutuniyar arziki.
Raihan, me zan ji? Marinta kika yi akan wannan tsofaffin tsumokaran naki? Amma gaskiya baki kyauta ba. Baki kyauta ba. Aisha, ki yi haƙuri ko? Ki yi haƙuri. Allah na tare da mai haƙuri. Kuma nasara tana tare da ke akan duk wanda ya zalunce ki. Ki haƙuri ki je ki kai mata wannan rababban tsumokar. Kuma ki canja halinki. Dan da ba haka kike ba.
An ci a canja halin nawa, ba zan canja ba. An ki a canja halin nawa, mijin je kana yi ka kawai. Hello?
Hello, baby na. Ya aka yi ne? Eh, ki zo ki same ni a City Relax Hotel. Ɗan gaban mai soya nan, za ki ganni a tsaye ina jiran ki.
Haba Tiji, ka sani cewa ni ma fa kaina a matse nake. Ka baki ɗaya wannan karan Alhaji ya iya tafiya bai tafiya ba.
Ba yanzu ba kuma?
Kaga, zan zo in same ka da maraice misalin ƙarfe 7. Ka san wannan garin fa ƙaramin gari ne. Babu yanda za in ce zan fita. Yanzu in na fita idan mutane a kaina yake, ka bari da magariba bayan an yi sallah kaga babu wanda zai san na zo na same ka.
Haka ne. To ba damuwa, zan jira ki har zuwa wannan lokacin.
To shi kenan.
I love you.
TJ TJ gaye na kenan. Allah ya bar min kai.
Ke ce a cikin wannan duhun daren? Kin san yanzu ƙarfe nawa kuwa? Ki kalli agogo, ƙarfe 12:30 na dare. Haka anguwar taki ta zama? To kin ga, daga yau duk ran da anguwarki ta kai irin wannan lokacin, to ya fi min alkhairi kawai ki kwana a can. Ki kwana a can kawai. Amma ina so ki sani, sakamakon kyakkyawa, kyakkyawa. Sakamakon mummuna, mummuna. Abin da zan iya gaya miki.
Hello, sweetheart. Yau mijin je kana yi ka ya bar gari, saboda haka yau za ka raya daren ka tare da ni. Don Allah ka hanzarta ka zo ka yi sauri ka ji, ina jiran ka cikin daren nan. Don Allah kar ka ɓata lokaci, ina jiran ka cikin daren nan da gaggawa. Ka shi kenan. Sweetheart kenan. Ba matsala sai ka bar shi. Me faru?
Wato, da ni ne mijinki, da daɗin sai ya fi haka. Saboda na ga alamar waɗanda suka yi aure su suke kwashe daɗin auren.
Kaga, ni ko ban san daɗin aure ba. Dan tun da na auri mijina ban sha da shi daɗin amarci ba. Ka ganka, ba kai kwashe daɗin amarcin ba?
Wa, ni?
Kai kuwa.
Ba fa ni ne mijin ba fa.
Ai kai ka fi min miji a wurina. Saboda haka ni yanzu ma nake ka ci abincin nan dan kai na dafa abincin nan. Ba na so ka dinga zama da yunwa.
Well done. Ka san menene? Wai ka tsaya ka zo mana. Dan Allah ka ƙara su. Dan Allah ka taso mu shiga ciki. Ka haƙurar cire rigar in mun shiga ciki ka cire. Ka ji? Ka taso ka ƙarasa cirewa a ciki mana. Kai ko? Me to yanzu?
Gaskiya yau kin wahalar.
Kamar ya?
Ko zama ba bana iya yi.
Haban ka bin kunya ma. To wannan labari da aka yi. Haban ka bin kunya ma.
Ku yi haƙuri da halin da na zo na same ku a ciki. Na yi kuskure da ban muku salama ba. Wannan shine kuskure mafi muni. Wannan shine kuskure mafi girma. Na shigo ba tare da na yi sallama ba. Ku yi haƙuri.
Dama yana gari ne?
Na ya tafi ban lura da shi ba.
Salamu alaikum. Hajiya Kande. Wannan ina maganar wannan kuɗin adashin nan. Da Allah ki samu ki zo min da shi saboda kuɗin haya ɗin mu ya ƙare. Eh, dan Allah a taimaka a zo da shi. Hello? Alaikum salam. Ya
Ba kuma ina Tijjani.
Ba ka gan shi ba ne? Kamar yana ɗakin sa ai.
Tijjani! Kai Tijjani! Gashin masa ko me yake a cikin uku?
Ya na ganka wani iri a gaji haka, kamar baka jin daɗi.
Wallahi yau gaba ɗaya ban jin daɗin jiki.
Me ya same ka?
Ina ga dai ko malaria da typhoid ɗin nan ne, don duk sanyi nake ji a jikina.
Akwai alama, Allah ya sauƙe.
Amin.
Allah ya sauƙe.
Amin.
Allah ya baka lafiya. Kaga shirman ka Tijjani. Jiya na ce ma kar ka tafi ko ina za mu yi baƙo. Kuma baƙon nan na alheri ne. Ka tashi ka tafi abinka. Gashi kuma ya zo ya mana alheri.
Ah, mai gida?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya gida ya Lafiya alhamdulillah.
Ya al'amurori? Da Allah Malam Tanko ko yana ciki?
Yanzu yanzu ne ya bar nan wajen kuwa.
Ikon Allah, mun yi saɓani kenan.
Kun yi saɓani.
To babu damuwa, da Allah in ya zo ka ce saƙo ne daga Alhaji Attahiru.
Ok, to shikenan, insha Allah yanzu za a bashi.
Ka ce kawai Alhaji.
To alhamdulillah, wallahi tun safe muna tare shi a nan wajen.
Ba damuwa.
Tijjani, ya zama wajibi ka je kama Alhaji Attahiru godiya saboda wannan alkhairin da ya zo ya mana. Kaga idan ka je ka lallaba ya baka wannan jarin ka lallaba, kaga in Allah ya yarda kai ma ka samu rufin asiri. Saboda haka ya zama wajibi a je a mishi godiya.
Umma, ai ba sai mun je musu godiya ba, tunda ku kun riga kun masa godiya, ina ganin babu buƙatar na je ne masa wata godiya ta musamman.
To ai ka ji irin shirmanka. Ya fi za a ja mutum godiya ba ya kawo wannan irin alheri. Ko?
Haka ne.
Saboda haka gobe kafa ta kafar ka za mu je har gida mu yi mishi godiya. Ai an ce ba kyauta tukuici ko? Sai kuma mu zauna mana da kafa ba za mu je mu yi godiya ba?
Ya kamata a kiyaye.
Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa.
Yawwa sannu. Raihan, iyayenki na son ganinki. Shi yasa nake sanar da ke ki hanzarta ki je ki ji me yake faruwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Babu komai.
To ya kamata ki maza maza ki hanzarta don ki je ki ji me yake faruwa.
Yanzu abin da zaki mana kenan. Na ce abin da zaki mana kenan? Dama halin mutu kika ɗauka.
Halina nake ta ɗauka. Kawai in za ka bani kaso na ka bani, ya za a yi a bamu kuɗi ka ɗauki 30, 70 ka ban 30? Ba zai yi ba, daidai nake so.
Wai Alhaji ne ya zo ya bamu kyautan kuɗi. Wai na ba ta 30,000, wai sai na ƙara mata.
Wani irin hali na ta ɗauka? An ba mu kuɗi mu raba. Maimakon ka raba sai ka ɗauki har 70,000 sannan ni ka ban 30.
To aikin me kike a gidan nan? Hakkin samu 30,000 ba za ki gode wa Allah ba?
Umma kenan. Amma dai ai bai kamata ki ma Abba haka ba. Umma, ki haƙura ki bar masa mana, ai kin san dai an ce da kai da kaya duk mallakan wuya ne, Umma.
Allah ya miki albarka. To kin ji?
Umma ta kenan. Ai bai kamata a ce kin ma Abba haka ba, saboda Abba na ba irin wahalan da bai sha da mu ba.
To dama mun kira ki ne ki daɗa mana godiya a wajen mijinki irin alherin da ya zo mana. Allah ya saka mana da alheri. Ɗan arziki.
Allah sarki Abba, ba damuwa.
A gode ma.
Abba, Allah da.
To.
A da wannan dalili ne Alhaji ya sa na zo da Tijjani ɗana don ya yi godiya da kansa. Tijjani, tunda mun zo sai ka wa Alhaji godiya da kanka.
Alhaji, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Wannan ba wani abu, Malam Tanko. Ni wannan abu na yi ne domin Allah. Ba na yi ba ne don ku zo ko kai da shi ku mun godiya. Na yi wannan abu tsakanina da Allah. Kuma wannan yaro ai yaron kirki ne. Ginin da na kasa ne ya ci gaba da yi.
Gini kuma, Alhaji?
Ina nufin ginin daga inda na tsaya ya ɗora zuwa gaba. Malam Tanko, na ma raha ne.
To ko da na ji dan na san ni ko tubali ɗaya bai da shi.
Na ma raha ne, Malam Tanko. Ba damuwa. Ya labarori?
Alhamdulillah. Godiya nake, Alhaji. Za mu koma, Allah ya saka da.
Amma ba na son ka yarda da abin da na ce maka har sai ka yi bincike. Saboda ni 'yar adam ce, kuma kowane ɗan adam yakan yi kuskure.
Alhaji, haba, haba Alhaji, haba dan girman Allah. Magana nake ta maka tun azuka ya saurara ta eh. Laifin da na maka ne dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Na ce ka yi haƙuri, kar ka manta fa. Ko Allah ma ana masa laifi ya yafe ma bawa, balantana ɗan adam.
Ba wannan ba ne a gabana. Ki bari ban gaya miki, aure na mako mai zuwa. Na sanar da ke ne kawai don baki haƙƙinki, da ba na ka yi ki ji a sama.
Haba Alhaji, idan auren za ka yi, wace mace za ka aura, wace irin mace za ka aura? Ba.
A'a, ba a nesa ba ne, amma nan kusa ne. Aisha yar aikin gidan nan.
Ame? Aisha yar aikin gidan nan? Haba Alhaji, ka yi haƙuri mana. Duk macen duniya ba ta ishe ka ba sai dai yar aikin gidana saboda cin fuska.
Ke barin gaya miki, na sanar da ke ne don baki haƙƙinki, da ba da haka ba sai dai ki ji a sama. Ba ni da lokacinki.
Yar aikin me? Mutunci ne, na shiga uku, wayo. Azzalima kawai. Maciya amana. Na yi tsakanina da ke. Ashe daman da ke ce min karanta amana, ashe ke ce babban maci amana?
Ki haƙuri. Ni shi ya zo min da buƙatar yana son ya aure ni. Kuma na ga irin wahalar da kike basa, shi yasa ni ma na amince in aure shi don ya samu farin ciki a gidan shi.
Bari in tabbatar miki da wani abu da baki sani ba. Idan har ina cikin gidan mijina Alhaji, wallahi ba zan taɓa barin shi a wurin mace irin ki wacce ba ta da asali ba.
Ke Rehan, na ma fasa ce miki anti. Ke da kike da asalin da ya aure ki, mai kika tsinana masa in ban da gasa mishi aya a hannunsa da wulakanci mai kike mai? Mazinaciya kawai.
Subhanallahi wa iyaz billahi. Raihan, Raihan,
Raihan, Raihan, Raihan, Raihan. Inna lillahi wa inna ilaihi inna lillahi wa inna Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Raihan.
Tijjani, lafiya a wannan bakin daren ka fito haka kana ta zirga-zirga? Kana ma cikin hayyacinka?
Abba, na aikata laifin da ya hana ni sukuni a rayuwata. Na aikata zunubin da Ubangiji ba zai taɓa yafe min ba.
A'a, Allah ba zai yafe maka ba, me kai haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tijjani, ka aikata wannan mugun al'amari. Wannan mutumin da yake taimakon mu a rayuwa, ya biya mana kuɗin haya, ya ciyar da mu, kai kanka ya baka jari. Bara ma da na aurar da ‘yata, shi mata kayan aure.
Me ya same ka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba, kuka za ka yi? Me ya same ka?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Shikenan sai turu.
Ni ne nan na aikata wannan Laifin da ake zargina.
Ka aikata me? To me ka aikata? La ilaha illallah Muhammadu
Shikenan sai turu.
Alhaji?
Alhaji, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, ka taimaka ka kama mun shi. Alhaji, ka taimaka ka kama mun shi.
Na auri Aisha ne don na samu farin cikin rayuwar duniya, ya sa na manta da duk irin abin da Raihan ta mun na cin amana. Wannan yarinya Aisha ta taso ne cikin maraicin rashin uwa da uba. Hakika da can ta kasance tana da wani yaya guda ɗaya, shi kuma yayanta ya kasance mutum ne mai gaskiya da riƙon amana. Babu abin da ya sa a gabansa face ya ga yana neman halak ɗinsa na kansa. Abin da kawai zan iya tunawa a gare shi shine a ranar da ya je gidan su budurwarsa don ya ganta, a lokacin da yayanta ya ji muryarsa cikin ɗakinsu, kasancewan shi yayan nata ya shigo cikin ɓacin rai, ya yi nasarar ƙannuwan budurwarsa ta ɓoye shi.
Da wa kuke magana a ciki?
Wanda kuke tunanin ya ɓata to shi ya dawo gare ni.
Ki, wai kin san abin da kike faɗa kuwa ko dai damuwan nan taki yanzu kina tare da ita ne?
Ko dai.
To matsa in shige in gani waye ce.
Babu wanda zai gan shi sai ni kaɗai.
To waye wancan?
Kai ka san idan ka shiga nan ba zai ganka ba.
Zuciya ta ce ta bani haka.
Gaskiya ka hikima saboda yana mugu ne, akwai shi da naci, ba shi da sassauci.
To shikenan, na gode sosai, ni zan tafi.
Tun daga wannan lokaci, tun daga faruwan wannan al'amari ba mu ƙara ganinsa ba, ba mu ji kuma ɗoriyar labarinsa ba, sama ya yi, ƙasa ya yi, sai Allah. Duk sanda na dawo gidana takan gaya min gaskiyan abin da ke faruwa.
Anti Raihan, don Allah ina son magana da ke ne. Gani na yi ya dace in baki shawara akan alaƙar da take gudana tsakaninki da TJ. Ba ta da kyau, ya kamata ku daina.
Ke. Na gaya miki, babu ruwanki da ni a cikin gidan nan, kina ji na ko? Ina cike yar aiki ce. To ki tsaya a matsayinki na yar aiki.
Haka ne, amma ni gani na yi ya kamata muna zaune tare in faɗa miki gaskiya ko da ranki ba zai so ba. Amma na san wata ran za ki gane ni mai son ki ce, kuma gaskiya nake faɗa miki.
Ba na son gaskiyar. Gaskiyar ce ba na son ta. Kin ji? Ina cike yar aiki ce. To ki tsaya a mazauninki na yar aikin. Ki tashi ki ban waje.
Wallahi kai ko? Kun kyauta da cin amanar aure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko tsoron Allah ba kwa ji, ko da kanku kun san abin da kuke aikatawa babu kyau. Ba kwa tsoron azabar Allah.
Inna lillahi wa
Kuma TJ ba kana min barazana da mutuwa ba? To tabbas sai na tona muku asiri.
Dan girman Allah. Wa dan Allah, dan Annabi, dan girman Allah, inda Allah ya mata hijabi, inda Allah ya miki hijabi, dan girman Allah ki haƙuri. Wallahi tallahi saki na zai yi.
Dan Allah, dan Annabi, wallahi daga yau ba za mu sake aikata wannan laifin ba.
Allah dan Annabi ki haƙuri. Na shiga uku na ta gayyara. Dan Allah dan Annabi kanwata ki haƙuri. Wallahi ba mu araba.
Aisha, na tabbatar da zancenki gaskiya ne, na kuma gode miki da bayyana min gaskiya da kika yi. Ina kuma neman alfarma a gare ki. A halin yanzu, na so ki karɓe ni a matsayin miji, zan aure ki. Domin yin hakan shi zai sa ki share min hawayena da dukkan abin da ke cikin zuciyata.
Tabbas ka zo da abu mai girma. Amma gaskiya Alhaji ina tsoron matarka.
Kar ki damu da ita. Kar ki damu da ita Aisha.
Baba na yi iya ƙoƙarina, na faɗa wa Anti Raihan gaskiya ta ƙi ta fahimta ne kawai.
Allah ya sauke.
Amin. Allahumma ajirni fi musibati.
Allahumma ajirni fi musibati. Yanzu saboda Allah Aisha ni kike ma wannan addu'a, yanzu ni masifa ne kenan Aisha.
Ai ka fi masifa. Tunda har zaka tunkari mata aure babu kunya babu tsoron Allah, me zaka gaya mata?
Dala ki mun shiru, daga an yi magana ki ce mata aure, mata aure, mata aure. Wani aure ne? Auren da ke amana ta ma kika ci. Na shayar da ke soyayya madara, Ta soyayya muna zaman mu lafiya lafiya, kika guji soyayya ta ta asali, kika je kika auri wani attajiri mai kuɗi. Kin aure shi saboda me? Kin aure shi saboda ki ci kuɗin gado. Kuma insha Allah, in Allah yadda, ina miki addu'a ba dare ba rana. Kin san addu'ar mumuni tana karfuwa da gaggawa. Ina miki addu'a, insha Allah sai kin riga shi mutuwa, saboda naira ba za ki ci a dukiyarsa.
Lallai, baka da kunya. Yanzu har kana da bakin magana, to ina gargaɗinka. Tun da wuri ka yi gaggawan barin gurin nan kafin mijina ya zo ya same ka.
Talla yi mun shiru. Har akwai wani wanda ya isa duk duniya ya ɗaga hannu, ya ɗaga min yatsa, ya ce in yi gaggawa barin nan wajen, ko shi waye? Mijinkin sai mai mijinki. Kin fahimta ai.
Ƙarya kake. Ina so in tabbatar maka da cewa ƙarya kake. Babu wani wanda ya isa yi kirari da wannan sura face ni Alhaji Attahiru da na biya sadakinta na kuma aure ta. Kai waye da har zaka zo ka tara matar aure, matar ma matar Alhaji Attahiru, akan hanya kana gaya mata mayagun maganganu? A tunaninka kana tunanin cewa ƙyalƙyal banza ce, ko furan kan juji ce, ko kyankyandir ce? To bara in gaya maka, Allah ya tsare zuciyarta. Kuma ina so ka sani, kai gaggawa barin gurin nan. In ba haka ba, ka san ina da ƙarfi na kuɗi, ina da jama'a a gwamnatance da zan sa su kama ka su hukunta ka. Babu wanda ya isa ya hana a hukunta ka.
Sai me? Idan ka sa aka kama ni, a ɗauki kin aje cikin ruwan maliya a jefa shi. Abu ɗaya nake so in tuna maka shine, ni dai duk duniya ba wani wanda ya isa ce na ɗauki wata na kai ma wani ɗan siyasa. To na gode ma Allah. Duk iya iyawan mutum, duk iya iyawan mutum sai dai ya ce na ganta, kuma zan iya cewa ba matar aure ba ne. Saboda haka ke kai ku je ku ci gaba da soyayya, tunda ke kin ci amana ta ko ku je ku ci gaba, za ki gani.
Zan yi maganin ka.
Za dai mu yi maganin juna.
Zan yi maganin ka. Aisha, ban ji daɗin wannan al'amarin ba, domin ban taɓa zato ko tsammani cewa bayan mun yi aure kina da shauran burbuɗin samari a waje ba. Taɓa zato ba.
Tabbas, ranar wanka ba ya ɓoyen cibi. Zunuran shi ne saurayina wanda ka kada shi ka auren.
Aisha, zauna mana.
Yawwa, yanzu kin ga gashi na ajiye miki wannan tuntunin, ina jiran ki Indona. Yanzu bari in ɗauko miki abinci, na siyo miki abinci take away, kin san mama ba ta nan. Ba zan je in ɗauko ko? Kin ga ya abinci. Kin ga yanzu sai ki ɗauka ki ci, mu sha, mu ci gaba da hirar mu koya. A ci a sha a ci gaba da hira ko yanzu. Aha, ya za ki ɗau kuma na nan, ai sai ki sha na gaban ki, ni ma in sha na gaba na.
Ina ce iri ɗaya ne.
Iri ɗaya ne, amma kin san ko yara ne da kai, idan aka saka musu abinci, Idan kika ga yana ƙoƙarin ɗaukan naman gaban ɗayan, sai ki hana shi, ki ce ya ɗau na gabansa. Sai ki sha, bari ki gani. Yawwa Indona, Aisha Indona, indararen alkhairi. Yawwa, ai gwanda da kika sha, ni ma bari in sha. Wannan ai daɗi. Kin san ko yara, ai ba a son ɗaukan abin gaban.
Lallai ya cika butulu, mugu kuma azzalumi. Sannan duk irin hukuncin da kika ɗauka a kansa ya dace. Kuma na ji daɗin haka da kika yi, domin haka ake so a samu mace masu kamun kai da kuma nutsuwa. Sannan na miki alƙawari, daga yau ni Alhaji Attahiru duk ran da ya ƙara shiga harkarki sai na yi maganinsa.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, ba damuwa. Alhamdulillahi, mun gode wa Allah. Kamar yadda kika sani, abubuwa sun faru a baya, kuma yanzu mun shiga wata sabuwar rayuwa. Za mu riƙe junanmu amana tsakanina da ke, kuma wayancan wanda suka mutu, ni dai na san na yafe musu. Ina fatan kuma ina roƙon Allah kuma ya yafe musu. Sannan kuma in Allah ya so ya yarda, wannan hajjin bana da za a tafi, za mu tafi tare da ke insha Allah. Insha Allah. Wato sai na tuna da daren farko ran da aka fara kawo ki. Gaskiya yau ba zan iya misalta irin farin cikin da nake ciki ba. Kasancewan yau gani da ke a cikin ɗakin aurenmu matsayin mata da miji. Allah na gode maka. Babban abin da nake so in jawo hankalinki shine, duk da na san tarbiyyarki da amanarki, so ina da jawo hankalin mu riƙe junanmu da amana. Da riƙe ki tsakanina da Allah, sannan ki riƙe ni tsakaninki da Allah. Ba irin wancan riƙon da furen kan jujin ta mun ba, ƙyalƙyal banza, kyankyandar. Na gane aure ba kyau ba ne, tarbiyya ce da kuma amana.
Ya kana magana kuma kai shiru?
Wato wannan abin da ya faru da ni sai ya tuno min da wani abu da ya faru da aminina a garin Jos. Wani abu da ya taɓa bani labari. Wani aminina ne a Jos mai suna Sarki Hussein Muhammad Chacha. Wato ɗan uwansa shi yake fasikanci da matarsa. Ya zube lahi. To da wannan abin ya zo ya faru a gidana, a cikin gidan aurena da matata da ke kawo fasiki, sai na ji irin raɗaɗin, na gane irin zafin raɗaɗin da shi ya ji a wannan lokacin. Saboda haka Allah ya tsare imaninmu, Allah ka ba mu ƙarfin imani, Allah ya sa kar mu yi ɓarin imaninmu. Saboda haka ya kamata yanzu muka ɗan ci wannan lamarin, sai mu je mu yi alwala, mu je mu yi raka'a, sallah raka'a biyu, mu gode wa Allah ko?
Ashe albarka na tare da mu a ranar gashi an samu ciki. Hmm? To saboda tun daga ciki, kin san shi ƙaramin ciki baya son mace ta dinga aiki mai wahala saboda yanayi ya samu ya ƙwari. Saboda haka zan ɗauko 'yar aiki wacce za ta dinga miki aiki, tana taya ki aiki, ke kina zaune abin ki a cikin mu samu Allah ya taimake mu ya ƙwari ya rayu ko?
Ni ba na buƙatar 'yar aiki. Dama 'yar aiki ce a gidan nan. Kuma a kan ka ne na yadda in yi ta aiki har ƙarshen rayuwata.
To akan me?